Ki daina yanke kanki. Ya Fatima, ba kyau, don Allah ki daina yanke kanki.
Kada ki aikata kuskuren da zaki zo da kina da na sani daga ƙarshe. Me yasa ke so ki dinga ɓata wa kanki lokaci ne akan mutumin da ya mutu?
Ga ki makauniya, ga ki kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa. To lokaci yayi da zan mai da ke ƙaramar bazawara.
Hoɗi jam, cin zalin, cin za'ida, cin zarafi, cin mutunci ko kuma cin amana.
One person can change a nation.
Halima, Allah ya miki albarka. Duk inda kike, Allah zai kare ki.
Tika tika tik.
One person can do unbelievable things. All it takes is to risk everything to make it happen.
Aikata hairan kaga hairan, aikata sharran kaga sharran. Ƙarya fure take ba ta yaya. Komi ya tsawo yana da iyaka.
Nawas! Kai Masduk, me kake ni aikatawa?
Kisan kai.
After a series of successes, Janam Film Productions bounces back with another sure success.
Kai har kana tunanin amintacciyar soyayya ta da kai ta kai ka sadaukarwa da wani?
Soyayya ta ni da ke amintacciyar soyayya ce.
Amintacciyar soyayya. Weak, poor, blind, with heart of gold, bold, contented, healthy, with a big heart. Together, they find a path to live their lives upon.
Don Allah, ina roƙonka alfarma ɗaya.
Alfarman me kuma?
Don Allah ka bani in ɗan taɓa fuskarka.
To ai ni ban ga dalilin da yake taɓa fuskata ba ai.
Da takaici, bayan na zo mata da soyayya mafifici mai aminci wanda babu takaici, ai ya kamata ta yi min adalci. Ki haƙuri, haka Allah ya kaddara. Ki riƙe Halima, ki mata tarbiyya da ya kamata.
Amintacciyar soyayya. Just as she's about to regain her sight and start a fruitful life, a villainous porn seeker crushes down her suitor. Amintacciyar soyayya. Now she has no reason to see, no reason, no reason to live. Amintacciyar soyayya.
Kama hannuna. Mu tafi inda za mu je mu zauna mu yi rayuwa mu kaɗai. Mu tafi inda za mu je, Masduk ba zai ƙara gaina ni da ke ba. Ki kama hannuna mu tafi. Kama!
Here comes a man extravagantly rich, incredibly powerful, surpassingly influential, and exceptionally connected. His mission is to fill the vacuum and give her a new life. Amintacciyar soyayya. He sets the ball rolling, but just as he's about to hit his target, the dead bounces back to life and confusion takes effect. The three of them are heavily connected. She can't survive without any of them, and none of them can survive without her. Can she marry two men at the same time? Never say never. Just get a copy and find out. Bello Muhammad Bello, Zaradin Sani, Maryam Gidado, Tanimu Akawu, Alamin Buhari, and Ali Nuhu in a special appearance.
Abinda ba zan iya rabawa da kowa ba, mallaki ne na mutum ɗaya. Yana so ya samu kasan shi a ciki. Zan baka naka kasan, amma kasanka shine alburusan da suke cikin wannan bindigar.
Wannan wani irin maganan banza kake faɗa? Baka tunanin wannan abin da kake shirin aikata babban kuskure ne?
Kuskure? Na daɗe ina tafka kuskure a rayuwata.
Hajiya Halima na Malam movie, producer, executive producer Jamilu na Malam.
Kalle ni da kyau. Na ce kalle ni da kyau. Ni zaki ne mai fasa garken shanu.
Baka isa ba, ko kai waye a garin nan.
Voice over General BMP, official trailer Muhammad Rabi Muhammad, Amintacciyar Soyayya, directed by Yasin Awal.
Idan za ka ɗauka ka bar gidan nan, gwanda ka bar gidan nan. In ba haka wallahi za ka mutu a cikin gidan nan.
Yawwa, na samu fetur. Zan ƙona gidan nan. Da kai da yarinyar duk za ku ƙone. Wai kai wani irin mai taurin kai ne?
Me yasa kai kuma baka da imani?
Me kawo ka shiga abin da ba ruwanka? Gashi ka mutu a banza. San da zuwa uwar gida.
Kuma ina iya ƙoƙari na wajen ganin cewa an dawo da talakawa kuɗaɗen su suka bata.
Hakan yana nufin ka ci amana ta kenan?
Siyasa babu cin amana, iyawa ce. Deputy, ina da buƙatar ku dawo da kuɗin da kuka yi sama da faɗi da shi ba tare da izini ba. Idan kuwa kaki, EFCC za ta fara farautar ku.
Mu muke zuwa muke siyar da rayukanmu. Mu zubar da jininmu. Mu bar iyalanmu shekara da shekaru mu tafi, a kai mu nan ƙasan, a kai mu nan gurin, duk inda ake tashin hankali a kanmu. Amma ki duba abin da za a saka mun da shi.
I'm highly disappointed. Bello.
Four tested and trusted army captains. Captain Bello, Captain Bello, Captain Bello, Captain Sani, Captain Musa, Captain Ahmad must embark on a deadly rescue mission to preserve the prestige of their uniforms, their ranks, and the nation.
Lafiya kuwa?
Na aiki ne a cikin gida sai Barau ya shiga ɗaki ya ce na biyo shi, shine na gudo.
Malam Kazalla. Kai ne kake neman ka jawo mana raini a fadan nan? A ce kai na Barau ina son abu a garin nan. Wani ce zai samu kara? Lallai. Reni ya kai reni. Barau!
Yaya?
Ɗauke ta ku tafi. Ta ciki mishi.
Rakas, uce, uce, gore.
Kai malam Kazalla zan hukunta ka. Saboda na ana nema a kawo min reni a wannan garin. Don ya zama misali ga na baya. Baure! Aw malam Kazalla bulala 20.
Kaga babban zane, babban zane. Ana ta yi. Ya gidan? Kana nan dai kana ta abin da ka saba. To, a haka take goya ba idan.
Wani haka nake koya mata.
To ba wannan ba. Yanzu na gama share maka hanya. Yarinyar nan dai kawai yanzu ka je ka same ta ka bayyana mata abin da yake cikin zuciyarka. Ka san yarinyar nan fa shikan wawa ce. Kuma ka san duk karkarar nan babu mai kyanta.
Ni fa ba maganar kyanta ko shikan wawa nake yi ba. Shin wanda ya sake ta menene abin da ta yi mai sannan ta biyo ta baro gidansa? Ai abin dubawa kenan ko?
Kaga duk ta ci wannan jarabawar da kake mata. Saboda gidansa akwai tarbiyya, kuma na tabbatar ba za ka yi da na sanin aurenta ba. Kawai ka shirya mu je gurin yarinyar nan.
To shi kenan, za mu jarraba.
Numo? Kar ka manta fa kana bin kakannin yaran nan bashi.
Haka ne. To ai kuɗin fan uku ne. Kuma kaga dabbobin na ai sun fi kuɗin.
Fan uku nan da ka bashi, daga tsawon lokacin da ka bashi zuwa yanzu inda juyawa ake yi, ai za su iya kaiwa fan 100.
Kwarai da gaske haka ne fa na koyan mu. Da ina da kai akwai basira.
Kaga wannan dama ce da za mu iya karɓan waɗannan dabbobi su koma hannunka.
Balba uwar rubutun sharri na koyan mu. In dai kuna nan sharri ina nan kwando kwando.
In dai kana tare da ni to ba zan bari a cuce ka ba.
Kura!
Mai gida!
A karɓa dabbobin nan.
Yawwa.
Maza a karɓe su.
Babba, karɓi dabbobin nan mu tafi.
Inna?
Ha?
Dama cewa ne barin zo sanar da ke. A gani na shekara da shekaru ban ƙara aure ba. To yanzu lokaci yayi dai kamata a ce na ƙara. To na tura abokina ya je tambaya min yar Malam Dauda, wato Fatsima kenan. To shine nace zan sanar da ke.
Gaskiya ne, kuma na yi murna, dama ni ma abin da ike raina kenan. Na ce ina so zan maka magana, ya kamata ka sama ma yarinyar nan uwa. To kuma sai gashi ka zo min da batun.
To amma dai abu ɗaya ne ke shige min duhu. Shin ko kina da labarin dalilin da ya sa aka sake ta daga aure?
Ashe kana son matarka tun da ka yi kisan kai a kanta. Kuma abin mamaki, kai da ka sake ta na ga kana son ta.
Yaya, a rayuwa ta yanzu ba wanda nake so irin Fatsima ga ta dawo ɗaki na.
Gaskiya ban da labarin nan. Ni dai abu ɗaya ne kawai, gaskiya duk ya rikita 'yan karkarar mun nan. Saboda kyakkyawar yarinya kamar Fadima, a ce an sake ta aure bai daɗe ba, to mu shi ne kaɗai.
Da za ka goya mun baya ta dawo gare ni, ba ƙaramin daɗi zan ji ba.
Wannan ashe fi komai sauƙi. Ko Malam Mudi ina so, ko baya so, ko da tsaya ko da arziki za ta dawo ɗakinka.
Godiya nake yaya.
Hakika wannan magana ta kiɗa mutane da yawa a karkarar nan. To, ni dai zan yi iya bakin ƙoƙarina. Zan bincika in gani. Dan na san dai ba za a rasa dalilin da ya sa hakan ta faru ba.
Sai dai wai dai ya zama wai cewa aka yi wai mijinta na duka.
Allah ya kyauta. Kuma dai menene zan bincika in Allah ya yarda kafin abin ya tabbata.
Mai gida, da za ka ban izini, da zan bi cikin dare har gadon baccinta. Na sabo ta a wuya. Ba inda zan ajiye ta sai ɗakin Barau.
Kai kura, kaka kamun hauka. Yaya san duk hanyar da za a yi ta dawo gare ni.
Barau, maganar kura tana kan hanya.
Amma na san abin da zan yi.
To shikenan yaya, godiya nake.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina nan lafiya. Sannu. Yawa. Malam daman ba wani abu ba ne. Mun zo ne muna so mu ganka.
Lafiya?
Daman abokina ne Ahmad ya ga 'yar wajenka Fatima yana son ta. Shi ne muka ga ya kamata mu zo mu sanar da kai kafin mu same ta. Yanzu mun zo ne muna so ka ba mu izini mu fara zuwa gurinta ko Allah zai daidaita.
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan al'amari, sai dai akwai dama biyu da nake da ita. Na farko, na yi farin ciki da ganin ku a gidana kun zo neman alfarma na neman auren Fatima. Kuma kai Ahmad, duk wani wanda yake da ya a garin nan zai alfahari da kai akan ka zo gidansa neman alfarma neman auren yarsa, saboda irin natsuwarka da irin girman mutane da kake da shi. Da haka abin da zan gaya muku kawai, ku samu Fatima ku fahimci juna da ita kawai, abin da nake so da ku kenan. Na gode.
Algafata malam, damar ta biyu kuma fa?
Eh, dama ta biyu sai in kun same ta kun fahimci juna zan gaya muku.
To Allah ya bar zumunci. To mun gode, mun gode. Yawa. Gani? Na gaya maka.
Amma anya akwai alheri a cikin wannan al'amarin kuwa?
Me yasa kake faɗan wannan? Akwai alkhairi mana. Da bakinka fa kaji, da kunnenka kaji ya ce kai mutumin kirki ne, ɗabi'unka masu kyau ne. Saboda haka me yasa za ka yi tunanin haka?
Anya kamar ba zai son aure ta ba.
A'a, dan Allah ka
Ya ce akwai abu nabi amma bai faɗa ba.
Karkarar nan waye yake bari da shi ake baka ba. Amin.
Wayo Allah, wayo Allah, wayo Allah.
Bakin bawa.
Allah shi taimake ka.
Kai ta tafkarsa har sai ya faɗi gaskiya. Bakin mugu azzalimi. Za ka faɗi gaskiya ko ba za ka faɗa ba?
Allah martaba. Na rantse. Abin da na gaya maka shi ne gaskiya. Sharri suka mun. Kasafi suka mun, ban san wannan magana da suke magana a kai ba. Amun rai, a taimake ni.
Allah ya taimake ka. Iro yana da taurin kai. Bare taɓa faɗi gaskiya ba. Sai an kai shi ɗakin horo.
Bakin bawa, ka tafi da shi ɗakin horo, ka yi ta mishi azaba. Ka yi ta mishi azaba har sai ya faɗi gaskiya.
An gama.
Ai haƙuri.
Ja'ir.
An gama. Sarki mai adalci.
Wallahi sharri suka mu. Ai haƙuri. Ai mun rai.
Allah ƙara sarki martaba. Allah taimaki sarki.
Kai kuma ciwake. Da kai cidawa.
Na ɗaga shari'an nan har tsawon mako ɗaya. Idan an dawo za mu fahimci inda gaskiyar take.
Godiya muke, mai gari.
Ku je.
To Fatima, ga mu mun zo, ga Ahmad, ga ki. Kamar yadda na gaya miki, mahaifinki ya mana izini mu zo mu same ki ku daidaita tsakaninki da Ahmad. To ga Ahmad, ga ki.
Me mahaifin nawa ya gaya maka game da zuwa gurina?
Eh, abin da ya gaya mana, ya ce mu zo mu same ki ku daidaita tsakaninki da Ahmad.
Abin da ya gaya maka kawai kenan?
Shikenan.
Kina tunanin zai gaya mana wani abu ne game da halinki ko ɗabi'unki?
Haba Ahmad, ya kake amsa min tambaya akan tambaya? Ni fa tambayar da na ce ka gaya min kawai ita nake buƙata.
Eh to gaskiya ne. Kin san dai duk garin nan babu wanda bai san Ahmad ba, ba wanda bai san halinsa ba. Ba shi da wani mummunan abu da za a faɗa a kan shi. Don haka ma mahaifinki ya amince da mu zo ku daidaita tsakaninku da shi.
Yanzu dai magana ita ce, menene ra'ayinki akan magana auren nan?
To kin ga tun da shi ya bada ansa, ke sai ki bashi amsar tambayar da ya miki.
Ka lura da wani abu ɗaya? Ni fa hankali na bai kwanta da magana Fatima.
Ya za ka faɗa haka Ahmad, ka ce hankalinka bai kwanta da Fatima? Me ya faru?
Shin menene dalilin da ya sa mace kyakkyawa haka da wurwuri har aka yi mata sakin wawa? Sannan kuma idan ka kalle ta zaka lura cewa mace ce mai ra'ayi da ƙa'idoji nata.
To amma Ahmad, banda abinka, ka san kowanne ɗan adam akwai yanayin yadda Allah ya yi shi. Me namu na wani binciken wai me ya kashe mata aure a baya? Kawai abin da ya kamata mu yi kawai, ni addu'a Allah ya sa auren nan da za a yi kawai ya zama alheri.
To, amin, amma dai gaskiya ni dai jikina ya sanyi, ya kamata dai mu ƙara bincike. Mu tabbatar da gaskiya al'amari.
Allah ya sa dai kawai alkhairi a wannan abin da za a yi.
Amin. Amin.
Amma ni ina ganin akwai alkhairi a ciki.
To, Allah ya sa.
Ga abincin, Abba.
Fatsuma.
Na'am, Abba.
Wani shawara kika yi game da auren ku da Ahmad?
Eh Abba. Sun zo na fahimce shi. Amma sun koma.
Ya zo ya same ni, na kuma amince, ya kuma ji daɗin amincewa da na yi game da zuwa da ya waje na. Abinda nake so da ke, don na gaya masa ya zo ya same ki ku fahimci juna, domin ina son a gaggauta yin wannan al'amari. In ga cewar kin tafi ɗakin Ahmad, ba na son wani abu na ɓata lokaci.
Haba Abba. Ai sai mutane su zage mu, su ga kamar ana neman kai ne da ni. Don Allah a yi haƙuri a jinkirta mu sai wani lokacin.
Fatsuma, wallahi neman kan nake da ke, neman kai nake da ke, ki gaya kowa. Abinda nake so da ke kawai, idan ya dawo ki ce masa ya zo ya same ni. Idan ba haka ba, duk wanda ya fito wallahi zan haɗa ki da shi.
Tashi mun guri.
Ga abincin.
Iro, ka faɗi gaskiya domin ka kubce da mutuncinka, domin ka samu sassaucin wannan azaba da kake sha.
Wallahi tallahi. Ban aikata abin da kuke zargi na akai ba. A wurin mai gari, abin da na faɗa shi ya sake nanata maka. Ban aikata ba. Kuma wallahi ba zan taɓa aikata laifin da ban yi shi ba. Ba zan amsa laifin da ban aikata ba.
Haka ka ce?
Malam Mudi, wallahi mu ba mu waɗi ba kazafi ba. Ya gaskiyar mu muka faɗa, kuma ko a gaban mai gari ma abin da muka faɗa kenan. To shine daga bisani shi mai gari da ya ga a muhawarar ta yi yawa, sai ya ce to yanzu ya kamata a je a binciki Iro a tabbatar da shi mai gaskiya ne ko ba mai gaskiya ba ne.
Ciwa ke?
Kafin malam.
Abinda nake so da kai, ku ji tsoron Allah. Ku faɗi gaskiya. Kar ku jefa ɗan uwanku cikin damuwa ba. Kuma kada ku manta, nan fa ba shine ƙarshen abun fa ba. Akwai ranar da za mu tsaya gaban Allah, wallahi a ranar gaskiyar ka ce za ta ƙwace ka.
Gafarta malam. A gaskiya ko cewa da Iro yake mun sayar mishi da wurin nan ba gaskiya ba ne. Me dalilin mu da za mu cutar da Iro? Iro fa ɗan uwanmu ne na jini. Kuma ko cewa da yake wai mun sayar mishi da wurin nan ne, to wallahi ba gaskiya ba ne, Allah ne shaida. Kawai laifinmu da muka yi da ba mu yi rubutu ba. Kamar yadda aka ce wa man kataba karra.
Wannan haka
Duk abin da aka rubuta baya bata.
Tabbas.
Wa man hafaza farra. Kuma duk abin da aka haddace to mai bata ne. To kawai laifinmu kenan. Da mun rubuta da duk wannan darajaurar ba za a yi ta ba.
Allah sauƙi.
Amin.
Allah sauƙi.
Amin.
Cewa ke?
Gafarta malam.
Allah Ubangiji fitar da mai gaskiya a tsakaninku.
Amin, na gode malam. Na gode.
Allah sauƙi.
Amin, na gode malam.
Allah.
Na taɓa yin aure, amma matar tawa ta rasu wajen haihuwa. Lokacin da ta rasu kuma sai na ji santa ya ƙara ƙaruwa a cikin raina.
Abin da ta haifa yana nan ko kuma babu shi?
Abin da ta haifa na raye. Mace ce sunanta Halima. Amma tana da larura, makauniya ce ita.
Da makantan aka haife ta ko kuma bayan ta?
Eto, ba da makanta aka haife ta ba. Akwai wata cuta da ta yi ne na bakon doro, daga lokacin ta samu wannan makantar. To, ɗaya daga cikin dalilan da yasa nake son aure ki ma saboda ki kula da ita ne.
Na fahimce ka, kana so ka aure ni ne saboda matsalar yarka. Na sani cewa akwai lada mai tarin yawa ga macen da ta riƙe marainiyar Allah. Amma maganan aure kam gaskiya kaman haƙuri babu shi yanzu saboda akwai abin da nake so zan yi yanzu.
Fatima, ya abin alheri zai zo miki guje shi. Magana aure abu ne na alheri. Ai ba a gudun zancen aure tunda ya zo lokaci kawai ke bari lokaci ya wuce.
Fatima.
Ka biyewa maganganunta, ka yi ƙoƙari ka je ka samu mahaifinta. Don ka san har yanzu Fatima akwai ƙuruciya a kanta.
Ni dai ina ganin kamar Fatima tana da wani abu a cikin ranta ne. Kin san mijinta saki ɗaya mata. Kuma har ta gama idda. Sai nake tunanin mai yiwuwa ko tana so ta koma ɗakin mijinta ne. Amma magana ƙuruciya, amma ajiye wannan a gefe.
In ku haka ne gaskiya aurenka da Fatima akwai sarƙaƙiya. Amma duk da haka ni ka yi ƙoƙari ka je ka samu dai mahaifin nata.
Kai Ahmad, matar da kake nema mata ta ce Fatima. Na samu labarin cewa kana so kai aure kan aure. Kuma ba ka da labarin cewa ban sake ta ba, ka kama zawarcinta.
Ina da labarin dai ta yi aure kuma mijinta ya sake ta. Amma gaskiya ba ni labarin baka sake ta ba. Domin ni a tunani na har idda ta yi, kuma mahaifinta mun yi magana da shi, shi ya bani dama in zawarcinta.
Ƙarya ne, babu wanda ya sai kashe mun aure ya aura maka matata. Wannan bayanin naka ka cancanci tafiya barzahu.
Kaga ita rayuwa da kake gani ba a hannun ɗan adam take ba, a hannun Allah take. Allah ne kawai zai iya ɗaukar raina ba ɗan adam ɗan uwana ba. Kar ka manta fa ina da ilimin addini daidai gwargwado. Akan me zan je ina neman aure akan aure?
Ya cancanci ka tafi barzahu. Ni kake ga wannan magana.
Ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci.
Asira ce, asira ce uban tafiya. Asira ce, asira ce, ka ci dubu. Ka kori maza kwaɗo ya kore.
Zai ga da kyawu ba. Ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci.
Me kuma kuka zo mana a gidanmu? Me kuka zo yi? Eh?
Fatima, kina ganin matuƙar ina raye a garin nan zan sake barin kike aure? To ba zo ma da kike ji da shi, na tura shi barzahu. Malam Mudi, wallahi ba dan kai sirikina ba ne, wannan hannun da kake gada da shi wallahi da mun sauke shi ƙasa da adda. Mudi! Mudi! Mudi!
Haba Barau.
Me haka?
Ka zo gidana kana bin kira idan na mafarauta, wannan bai dace ba. Ai kamata ya maka ya sallama.
Malam kaga, ba wazi ni zo kan ba ni kuɗi na.
Malam Barau, dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi yau ɗin ma dai kamar jiya ne. Amma na yi alƙawari duk lokacin da kuɗi ya shigo aljihuna, wallahi har gida zan kawo maka kuɗinka. Ka yi haƙuri.
Kana nufin ka ce ba kuɗin?
Ka yi haƙuri.
Malam. Ka ban kuɗi na, ka san ko ni waye?
Zan wulaƙanta ka ƙofar gidanka.
Haba Malam Barau. Don Allah ka yi haƙuri mana. Na tabbata idan mahaifina na da wannan kuɗin, da zai baka. Amma na tabbata ba zai taɓa mutuwa da bashinka a kan shi ba.
Wallahi Fatsima, ban taɓa yin nadama a rayuwata irin wannan ba. Na yi nadama ci kuma wuyan mahaifinki da na yi. Amma na ji daɗi da kika dakatar da ni a kan lokaci. Kuma ina mai albishirin sanar da ke cewa zuciya tana muradinki.
Me kace? Me kace? Allah ya kiyaye in auri namijin da ya shaƙe wuyan mahaifina a gabana. Ko maza sun ƙare a duniya. Wallahi ba zan taɓa auren ka ba. Wawa sha sha sha. Don Allah kai haƙuri mana.
Kai haƙuri Malam Barau, kai haƙuri.
Haba Barau, roƙon ka fa nake yi. Don Allah don Annabi kai haƙuri mana.
Malam Mudi.
Malam Barau.
Mutum yana iya kuskure a rayuwarsa bisa ga ɓacin rai ko bisa ga gushewar hankali.
Haka.
Na lura cewa baka da hanyar da zaka biya ni kuɗin nan. Amma yanzu na gane maka mafita yadda zaka biya ni kuɗina a sauƙaƙe cikin kwanciyar hankali.
Na gode Malam Barau, na gode Barau.
Ba damuwa.
Na gode.
Ba damuwa.
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau wallahi.
Madalla.
Malam Isa, wato abin da ke tafa da ni. Duk farkon watan azumi yara suna mun kiɗan goro, kai har ma tuzuru suke ce mun. Wannan abin yana ci mun rai. Sannan jiya ma da suka zo suka mun, sai da kakata ta fito musu tsawa, ta ce aure na Allah ne kuma lokaci ne. To amma fa yanzu na ga matar aure na.
Na yi murna. To, yar gidan wace ce?
Wato ni ban san sunanta ba, amma yar gidan aminin ka ce. Tana nan yar budurwa a gidan.
To Malam Mudi kenan.
Eh, Malam Mudi.
Ai sunanta Fatima. Wata yar farar yarinya doguwa ko?
Ita.
Mai hankali.
Kwarai da gaske.
A in ka samu wannan ai ka samu mata.
To shine nazo dama nake neman alfarmarka. Ka wuce mun gaba ya bani aurenta. Kuma akwai 'yan kuɗi tsakaninmu da shi da nake bin sa bashi. Idan har ya bani aurenta, to na ban masa wannan kuɗi, ba zan sake tambaya ba.
To, na farko dai Allah shige mana gaba. Amma wannan sako naka in Allah ya yarda zan gabatar masa. Kuma ka san ba ni ne mai bayarwa ba. Amma dai zan gaya mai. To Allah ya rufa.
Amin, godiya nake. A wani lafiya wani ta, na gode.
Malam Mudi.
Malam Isa.
To kaga abin da nake baka shawara kenan tun da fari.
Haka ne.
Yanzu gashi abin da muke ƙi ya faru.
Haka ne.
To yanzu menene ka yanke wa kanka shawara?
Malam Isa. Shawara ko da na yanke ita ce, Malam Barau ya yi haƙuri har Allah ya bani kuɗin su in bashi. Amma zance in ɗauki ‘'yata in bashi dan yana bi na bashi, wannan ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Sai dai duk abin da zai yi, ya yi.
To, in dai ni da kai ne muke wannan magana.
Haka ne.
Malam Mudi.
Malam Isa.
Yanzu kaga dama ta samu.
Abin da yake faɗa maka cewar in ka bashi ‘yarka, duk bashin da yake binka ya yafe. To yanzu me kake ganin za a yi?
Mala Isa, Malam Barau, in duk maza za su kare a duniya, ba zan ɗauki ‘yata Fatsiman bashi da sunan aurenta ba. Saboda duk inda matsiyaci yake, Barau ya je wajen. Mutumin da ya riƙe mu ya riga, zai ci mu mutunci. Sannan yau ya lallaɓo ya ce wai in aura masa ‘yar dai yana bi na bashi? Wallahi sai dai duk abin da zai yi.
A'a. Dama ina so mu haɗu da ke. Gaskiya baki wa kanki adalci ba. Ya za a yi har zuciyarki ta amince da auren Barau? Ke kanki kin san ba ajinki ba ne, ajinki ya riga ya wuce nashi. Haba.
Ke Hanne, ki raba kanki da maganan Barau. Kar ki sake ki ce za ki shiga harkansa. Kin san in kika ce za ki shiga hanyarsa wallahi za ki shiga ukunki dan ba za ki sha ba.
Idan akwai wanda na tsana a duniyan Allah nan, bai wuce Barau ba. Amma babu yanda zan yi, saboda yana bin mahaifina bashin kuɗi. Kin ga ko babu yanda zan yi in ba wayan amincin aure Barau ba.
Sai me? Sai me dan yana bin mahaifinki bashi? Shine zai yi amfani da wannan daman dan ya wulaƙanta ki? Ai bashi hanji ne, yana cikin gidan kowa wallahi.
To ya zan yi? Babu yanda zan yi. Kun ga ba za ku samu baƙin ciki biyu ba. Kun ga tafiyata.
Dama can son sa take.
Hanne! Shatu, ina laɓa na ji abin da kika faɗa. Wallahi da kin yi ɓatanci a gare ni da na fata fatar ki. Tafi! Ke kuma Hanne, saboda wulaƙanci, ki ce wani mutsiyaci da ni da yana muna cin dukiyar marayu. To ni da mahaifinki, Isa mai akwalar keken nan, waye mutsiyaci?
Kai ne matsiyaci. Duk garin nan babu wanda bai san kai da yayanka kuna danna dukiyar marayu kuna ci ba. Kamare ni?
Na mare ki. Ina ga miki, daga yau ki cire hannunki, ki fita daga ido na rufe, kan sake jin hannunki a magana aure na. In ba haka ba wallahi tallahi da mahaifinki zan yi faɗa ba ke ba. Tafi ki bani waje. Sha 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 ko. Ba za ki ba? Sha sha sha.
Wata burgar banza. Yanzu ka mari yar tawa, yanzu ka biyo ni har gida ne zaka sake mun rashin kunya. Kai bari in gaya ma, waccan yarinyar da kake nema maka aura, ita Fatima ɗin, ubanta ma ya ce ba zai baka ba saboda mugun halin gidanku. Ku masu cin haram ne, kuma masu cin kayan marayu. Saboda haka ba wai a garin nan ba, a ƙasan nan an san ku masu cin kayan marayu ne, mututan banza, mututan wuri.
Isa, ka duba tsabar idona, ka ce ni da ɗan uwana Nomo sarkin noman garin nan. Mu ne masu cin dukiyar marayu. To wallahi dama ina da labarin kana yaɗa wannan maganar. Za mu yi ma katanga daga bana ka daina faɗan wannan maganar.
Noman me? Noman me? Ba katanga ba, ku yi min gida ma. Mucutan banza, mucutan wofi. Gashi nan ana kallon ku duk mucuta. Abincin ku haram, duk masu tura ku haram ce.
Tafi da Allah Tafi, ba abin da zan saurara, me za ku yi?
Ka saurari abin da zai biyo ba.
Matalautan banza masu cin kayan haram.
Allah ya taimake ka. Allah ya ƙara maka nasara. Allah ya taimaki mu sarkin noma. Na zo da babban labari, kuma ya kamata a ɗauki mataki a kansa.
Ya aka yi na koya mu?
Fulani matar yayanka Hamisu tana yawo a gari tana faɗa ka danna dukiyar marayu.
Gaskiya ne. Ai har raɗi ake ana jifa mu da mugayen kalamu. Ana cewa wai kai da dukiyar marayu kake rayuwa.
To amma mutanen garin nan suna son zuciya. Kowa ya san a garin nan sarkin noma mai kuɗi ne, kuma ƙaninsa ma mai kuɗi ne. Dukansu masu ɗumbin dukiya ne. Yayansu ne kawai marigayi matsiyaci ne, shi kaɗai ne matsiyaci a cikin.
Yaya? Sai ka ɗauki tsauraran matakai akan Malam Isa. Don shi ne mutum na farko a garin nan da yake jifa mu da ɓatanci. Yana cewa ka danna haƙƙin marayu kuma kana take zarafin ɗan adam a garin nan. Sannan kuma yana ta shige da fice, sai ya ɓata aure tsakanina da Fatsima 'yar gidan Malam Mudi.
Barau.
Yaya?
Ka zo ka riski maganar da muke. Ai ni ban san duk inda muka taka a garin nan yi da mu ake ba. To ya zama dole nuna misali akan Malam Isa. Kura!
Mai gida, mai gida, mai gida, mai gida, mai gida.
Isa! Isa! Kai Isa!
Waye ne? Wane mara mutunci ne wadda bai gaji mutunci ba, ɗan marasa mutunci yake min kiran mafarauta? Sai kai.
Isa, na gode da wannan cin mutunci da kamun. Ni ba mai mutunci ba ne, kuma ni ba ɗan mutunci ba ne, za ka ga abin da zai biyo baya.
Malam Isa ka ce, mu ne ba mu gaji mutunci ba, mu ne ba mu mutunci a garin nan. Duk ka bi cikin gari ka yi yaɗa mu cewar mu da dukiyar marayu muke rayuwa ko?
To yau zan nuna maka cewa mu marasa mutunci ne kamar yadda ka faɗa. Kura!
Mai gida.
Kai! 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 Wallahi ka bani.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ƙarshen zalunci. Ƙarshen zalunci.
Dan Allah ka taimake ni ka yi min aikin gafara.
Yinsa ba zai ga da
Ka daina dukan mahaifina, ka rufa mana asiri.
Ke ma ba ki tsira daga cikin wulaƙancin da za mu ci ba. Yadda suka wulaƙanta ma'aiki, haka yau za mu wulaƙanta ki a garin.
Ƙarshen zalunci.
Dan Allah ka rufa mana asiri.
A gari na masoya. Ƙarshen zalunci.
Ke,
Na'am baba.
Tashi ki koma gida.
Kawo mana ɗauki.
Tashi ki koma gida, banni da su. Koma gida.
Ya ƙare a gari na masoya. Ƙarshen zalunci.
Kura!
Rabbana ka
Mai gida.
Ka shiga kamar yadda ta ƙaramar bazawara.
Ni kura ba kurari ba. Ni kura ba kurar binni ba. Ni kura ba farar kura ba. Ni kura mace awakin sarki. Aradu kowa kaga ya jirim, ya jungum, ya yi tagumi ya kuka, ni ya tuna, ni kura.
Ƙarshen zalunci ya ƙare a gari na masoya.
Yau.
Ƙarshen zalunci. Rabbana ka kawo mana ɗauki. Ƙarshen zalunci ya ƙare a gari na masoya. Ƙarshen zalunci. Rabbana ka kawo mana ɗauki.
An gama. Amma sai dai akwai ɗan wani abu kaɗan da ya faru.
Mu tafi kawai.
Wani abu da ya faru?
Ƙarshen zalunci ya ƙare a gari na masoya. Ƙarshen zalunci. Rabbana ka kawo mana ɗauki. Ƙarshen zalunci ya ƙare a gari na masoya.
Anne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙarshen zalunci. Rabbana ka kawo mana ɗauki.
Anne, Anne, la ilaha illallah. Jama'a.
Ƙarshen zalunci ya ƙare a gari na masoya.
La ilaha illallah.
Ƙarshen zalunci.
Muhammadar Rasulullahi
Rabbana ka kawo mana ɗauki.
sallallahu alaihi wa sallama. Anne, jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Malam Mudi, na zo neman auren ‘yarka ne tare da yayana, don kasancewa na ɗauki abin da mahimmanci.
Barau, barin gaya maka, ko babanka ne taso daga kabari, kuka zo nan ta shi saboda neman aure yata, ba zan aurar maka da yata ba. Kana jina da kyau? Abin da nake so da kai, kai haƙuri, in na samu kuɗi zan kawo maka kuɗin ka har gida, amma ba zan biyan bashi da yata ba.
Kai Malam Mudi, kana neman ka wuce makaɗi da rawa. Malam Mudi, ka kiyaye. In ba haka ba wulaƙancin da nawa Malam Isa shi da yarsa, abin da zai faru da kai kenan. Don haka kai hattara.
Malam Mudi, in baka manta a baya ba, ‘yarka Fatsima ta nuna tana son abin nan, don ka tsira da mutuncinka. Kuma idan aka yi auren nan, duk abin da nake bin ka bashi ba zan sake tambaya ba.
Da yake kai sakaran uba ne, yarka ta fi ka hangen nesa. Yarka ta fi ka tunani. Arziki na bunku gadan gadan, kana neman ka shure da kafa. Don haka Malam Mudi,
Ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci
ko za ka mutu sai Barau ya aure yarka. Na sa rana mako mai zuwa.
bai kai ga da kyawu ba. Ƙarshen zalunci ya ƙare a gari na masoya. Ƙarshen zalunci, Rabbana ka kawo mana ɗauki.
Abba, na amince. Zan auri Barau. Duk abin da zai faru ma, sai da ya faru. Da dai ya ci maka mutunci a wannan garin. Wallahi gwara na aure shi.
Ba zama.
Abba, wallahi addini ne. Idan na aure shi tamkar bauta na yi. Abba, mu ɗauka ƙaddara ce ta same mu. Babu yanda za mu yi. Allah isa haka shi ya fi alkhairi.
Kuma ina gaya maka ko ka ki ko ka so, Fatsima sai ta koma gidana.
Mu shiga gida. Kai kika ja mu wannan masifa.
Barka barka Abakar.
Kai Abubakar, barka zuwa. Yaro kawo.
Kai, san da zuwa.
Barka dai.
Abakar, amma da alama shigonka kenan yanzu garin nan.
Wallahi shigowa ta kenan. Amma da fatan na same ku lafiya.
Muna nan lafiya kalau wallahi, maraba maraba maraba.
Wallahi lafiya kalau Abubakar. Sai dai abubuwa sun canja. Ba kamar yadda ka tafi ka bar karatu ka bar garin nan ba.
Allah shine abun godiya.
Alhamdulillah.
Amma ni ko ina Malam Iro yake?
Malam Iro?
Ya kai bakin bawa, ka tausaya mu, ka ji tausayi na akan wannan azaba da kake gallaza ta yi yawa.
Ba zan sassauta maka ba sai har ka faɗi gaskiya. In ko baka faɗi gaskiya ba, azaban yau daban, na gobe daban. Don haka ma wanda ka faɗi gaskiya domin ka samu sassauci.
Bakin bawa, idan za ka tambaye so dubu, abin da zan ci gaba da gaya maka kenan. Ba zan yarda in amsa laifin da ban aikata ba. Don Allah bakin bawa, ka sanarwa mai gari ya gaggauta ɗaukan mataki, yanke mu hukunci. Kowane irin hukunci ma ne. Ya fi irin wannan azaba da kake ka gaza mun wallahi tallahi aka kashe ni.
Har yanzu ma baka faɗi gaskiya ba. Ni kuma an umarci ni ne dinga dukanka sai ka faɗi gaskiya. Haka ma ban ma fara dukanka ba, domin in na fara gaza maka azaba za ka kuma ce baka zo duniyan nan ba.
Haka?
Ƙwarai.
Na mutu na lalace.
Allah ya taimaki sarki. Na awatar da abu kacin awatar. Iro ya ki ya faɗi gaskiya. Don taurin kai irin nashi da ƙarfin zuciya.
Kai Iro, wato ba za ka faɗi gaskiya domin ka hutar da shari'a ba ko?
Allah ya ƙara maka adalci ya shugabana. Abin da ka tambaye jiya na faɗa maka gaskiya ne, yanzu ma gaskiya nake faɗa maka, kuma gobe ma in za ka zaunar da ni a nan gaskiya zan sake faɗa maka. Ni ba azzalumi ba ne. Ba ta yadda za a yi in zalunci wa'annan 'yan uwan nawa. Ban ga ribar ba. Wallahi gaskiya na gaya maka, ni ban zalunce su.
Yi mana shiru. Kana magana sai ka ce wani mai gaskiya. Bayan fuskarka ta nuna mana alamun sirrin zuciyarka. To ka faɗi gaskiya ko za ka samu sassaucin shari'a.
Allah ya ƙara maka adalci ya shugabana. Ba yadda za a yi amsa laifin da ban aikata shi ba. Gaskiya na gaya maka ni ban san wannan al'amari ba. Kuma a shirye nake. Ɗan yanke mu duk hukuncin da kaga ya dace. Wallahi na da yanke mu. Dan ba zan ansa laifin da ba ni na aikata.
Allah ya ƙara ma imanin tausayi. Mafita ɗaya ce za ta ba da mafita a tsakaninmu da wannan ɗan uwan namu mara imani da tausayi.
Gaskiya ne. Allah shi taimake ka. Tunda ɗan uwan nan namu Ya nuna gardama da taurin kai. To, mu za mu janye wannan shari'a. Kawai mu bar wa Allah ya bi mana kadin wannan shari'a.
Dakata ciwa ke. Dan me yasa kuka kawo shari'ar gaban mai gari? To tunda kuka kawo shari'ar gaban mai martaba, dole sai an yanke hukunci. Ya baiwa mai gaskiya gaskiyarsa, ya baiwa mara gaskiya rashin gaskiyarsa.
Haka yake, wannan shine adalci.
Kun san da ɗan uwanku ne shine kuka kawo ƙararsa a gabana? Kuma san da ya sha wahala shari'an nan ta yi nisa, sannan za ku nemi janyewa? To bari ku ji in gaya muku, ciwake da cidawa. Babu wanda ya isa yi min wannan cin kashin kan. Don haka zan ɗaga wannan shari'ar zuwa ranar Alhamis. Ranar Alhamis duk ku dawo in sa a yi rantsuwa tsakaninku da ɗan uwanku a san wane ne mai gaskiya.
Allah ke muku.
Ha!
Allah ke muku sarki. Allah wuce zuciyanka. Allah ya ƙara ma martaba sarki.
Ku tashi ku tafi.
Tashi a tafi.
Ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci, ƙarshen zalunci, mai yinsa ba zai ga da kyawu ba.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ah, Ciwake? Cidawa?
Allah ya taimake ka.
Ya aka yi?
A'a, dama sarkin dogarai mun zo akan maganar nan ta jiya ne da aka yi a fada. Na maganar rantsuwa shine muka ce za mu zo mu same ka dan Allah a janye maganar rantsuwan nan.
Wace irin magana kuka zo min da ita? In ce ku ne kuka kawo ƙarar ɗan uwanku. Kuma yanzu ku zo da maganar cewa a janye saboda rantsuwa? Ba irin tuhumar da ba a masa ba. Ya ce shi maganar da ya faɗa a gaban mai gari ita ce gaskiya. Duk yadda aka yi, alamunku yana nuna cewa ba ku da gaskiya.
Allah ya taimake ka, sarkin dogarai. Abin da yake damun mu wallahi hatsarin da ke tattare da rantsuwa da Alkur'ani. Kuma idan hakan ta faru, dole ne ɗayan mai shiga masifa.
Gaskiya ne, gaskiya ne sarkin dogarai. Dan Allah dan Annabi sarkin dogarai, muna roƙonka ka gaya wa mai gari a janye maganar rantsuwan nan. Mu gaskiya mun yafe.
Dakata kai, kai dakata! Ba zan iya faɗawa mai gari wannan maganar ba. Akan wani dalili? Saboda ana so gaskiya ta yi halinta. Aka zo ƙadamin rantsuwa, yanzu kuma kun zo kun ce a janye wannan maganar. Bayan irin azabar da aka gana wa ɗan uwanku. Kai, duk yadda aka yi ba ku da gaskiya.
Kai haƙuri.
Ku tafi kuma wani waje.